Hatta 'ya'ya mazan da suka fito, ba kai kana gani kamar mu mata mu ne za a ce kusan mu ne muke da wannan halayya na kishi ba.
Na kishi.
Hatta 'ya'ya mazan da suka fito a gidan da ake hayaniya tsakanin uwaye, ake hayaniya tsakanin 'ya'ya, sai ka tarar da su ma sun koyi wani nau'i na mugunta. Sai ka tarar da su je suna ba za su daraja nasu mata ba, ba za su daraja makota ba, ka fahimce ni?
Haka.
Da dai sauransu. Dalili shine ita uwa shi ɗabi'a, da abin da zaka gaya ma yaro mafi yawanci ba shi yake ɗauka ba, amma halinka, character ɗinka by default yake ɗauka. So idan kuka zauna kuka haɗa kanku, kuka zauna lafiya da juna a matsayinku na matan mai gida, sai ka tarar da 'ya'yanku su ma by default a nan za su koya so, a nan za su koya abin da ake kira tolerance, a nan wato a yi haƙuri da juna, Su yi accepting juna a yadda suke.
Haƙuri da juna.
Kamar yadda na bada misali da gidan farko da suka haɗa kansu. Wallahi Malam Rayyan, kullum ina gaya wa mata a yi haƙuri, kila ba za a fahimce ni ba. Idan matan shi suka zo a zauna lafiya, za a zauna lafiya. Duk hayaniyarsa, ku je ku duba duk gidan da za ku tarar da miji hatsabibi ne misali, amma sai ka je ka tarar idan suka yi sa'a sai ka tarar da matan kansu a haɗe. To once matan gida kansu a haɗe, sai ka tarar da tarbiyyan 'ya'ya a cikin gida yakan zo da sauƙi. Saboda menene? Kansu a haɗe, ba za su yi ma juna mugunta ba. Amma Malam Rayyan, ka je ka duba gidan da wato jarabawa kenan, kowa da irin nasa jarabawa. Namiji gashi nan yana iya ƙoƙarinsa, yana sauke hakkinsa a matsayinsa na magidanci, ya kawo ci, ya kawo sha, ya bada sutura, ya bada muhalli, ya kula da komai da komai. Amma idan matansa suka ki haƙuri da juna, suka ƙi su haɗa kai, to duk yadda aka yi a zauna lafiya sai an samu matsala. Kuma babban matsalar da za a samu shine wajen tarbiyyar 'ya'ya.
Domin ganin cikakken shirin, sai a je tashar mu ta YouTube a sa Ma'auni Podcast, za a ga cikakken wannan shiri. A tura wa 'yan uwa da abokan arziki su yi subscribing. Sa'annan a je shafinmu na Facebook, nan ma a sa Ma'auni Podcast. Mun gode.